'Yar karuwa, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Banafsha bakinta ya ƙi mutuwa. Duk abin da Bunaid ke yi ta ƙi yin shiru. Murya na rawa tana masifanta. Wai a haka ƙoƙari take kada ta yi kuka, don kar ma ya raina ta. Shi kuwa bawan Allah ɗan gidan Janaral ya riga da ya rikice. Abinka da faɗa a baki, amma ba a taɓa haɗuwa ba. Daman ya ce ka sayi ɗaya a baka biyu kyauta. Don haka biyun nan sun raina kansu a hannunsa. Ya murje mata ƙirji son ranshi. Jin surutun ta ma yake kamar sambatun daɗi take masa. A wannan lokacin ne Bunaid ya dubi jikin Banafsha. A lokacin ya ga baƙon yanayinta ya zo. Sai ya fara sambatu. Baka kyauta min ba, baƙo mai jar mota. Ba haka muka yi da kai ba. Na so yau in kwashi romona, amma me yasa ka min haka? Kawai ya sauka a jikinta. Banafsha kuwa tana jin ya sauka a jikinta yana sambatu. Dukan ƙarfinta ta tattaro ta miƙe zaune. Ganin har ta zauna ya bi ta da kallo. Bin wajen da yake kallo ta yi da ido. Wani irin zaro ido ta yi tare da buɗe baki. Ta saki wani ƙaran da muddin idan akwai mutum a main falo to tabbas zai jiyo. Kukan takaici ta saki tare da yayubo bedsheet ta rufe jikinta da shi. Tana faɗin, ban yafe ba, kuma ba zan taɓa yafe maka kallon jikina da ka yi ba. Bunaid wanwar ya juya ya kwanta, idanuwansa a lumshe, fuskarsa na kallon silin. Yana jin ta ya shafa kitson kansa. A fili ya ce, ki gode wa Allah, ki gode wa al'adanki da ya zo, domin ya cece ki. Da yanzu haka da cikina a maranki. Ji na yi ma da ban kalli ramin ba, da yanzu na shiga kawai. Daga baya kya yi wankan haila da na janaba. Amma ki rubuta ki ijiye. A ranar da kika gama, a ranar zan ijiye cikina a maranki. Yana gama faɗa ya tsuke baki kaman ba shi ya yi maganan ba. Kamun Bunaid ya rufe baki, tuni ta amshe. Ta ce, ka dai san inda za ka ijiye cikinka tun wuri, domin ka yi na farko ka yi na ƙarshe. Marana ba wajen zaman cikinka ba ne. Ina da wanda nake so da zan bari ya ijiye. Banafsha ba ta ƙarashe maganan ba. Bunaid ya miƙe rai a ɓace, ya zuba mata mari mai kyau har sai da ta ga taurari. Ta kuma yi shirin dole. Tsoron da take ɓoyewa ne ya bayyana. Da ƙarfi ya ƙwace zanin gadon da ta lulluɓe, ya yi gefe da shi. Samanta ya koma ya danne ta, yana ƙare mata kallo. A zuciye ya ce, ki iya bakinki, ya zama na farko na ƙarshe da za ki yi maganan da ya danganci wani kina tare da ni. Domin a lokacin idan ko jinin duniya ke fita a jikinki, idan na buɗe ƙafanki ba zan ƙyale ki ba, sai na tabbatar ba ki da mamoran da wani ma zai ganki ya ji sha'awanki. Ki iya bakinki, idan kika bari muka haɗu, to ina mai tabbatar miki da abin da zan yi naki sai kin tausaya wa kanki. Ba cajin wasa zan miki ba, ki kiyaye ni. Banafsha ganin yadda idanuwansa suka kaɗa, tuni ta ƙunshe maganganunta, ta tura baki kawai. Don ba ƙarya ta tsorata da shi. Marin da ya mata a wajensa ba mari ba ne, shafa kumatu ne. Amma a wajenta bata taɓa amsan irin marin ba, ya shige ta sosai. Ta danna kukanta ne kawai don kada ya ga gazawanta da yawa tun yanzu. Ƙwafa ACM ya yi tare da ƙara shigewa jikinta. Wani sabon babin romancing ɗinta ya buɗe. Sai da ya tabbatar da ya luguguyta ta sosai, ta ji a jikinta, shi kuma ya fitar da abin da ke maransa. Sannan ya miƙe ya shige toilet ba tare da ya ƙara ko kallonta ba.
Yana shiga ya share abin da ya fitar, sannan ma ya maida kayansa ya fito. Sannan ma bai kalle ta ba, ya ficewarsa a ɗakin. Sai da ya kai bakin ƙofa ya tsaya, ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kaman yanda kika faɗa, sam-sam ban da mutunci ko kirki, musamman akan abin da nake so. Don haka ki kiyaye haɗuwanmu akan ɓangaren nan. Sannan wannan ba komai ba ne. Ba a yi na farko ba ma balle a kai ga na ƙarshe. Duk inda na ganki, ko a tsakiyar falo ne, sai na danne ki na latsa abin da nake so. Kuɗina na saka na biya sadakinki. Ba wanda ya biya mini. Idiot kawai." Yana gama faɗa ya fice a ɗakin tare da banko mata ƙofa. Bai koma wajen Mami ba. Ya haɗa fuskan nan ya fice ya shige motansa. Direba ya ja suka wuce gidansa. Yana zuwa ya yi wankan tsarki sannan ya kwanta. Ba jimawa bacci mai daɗin gaske ya yi gaba da shi. Ran shi wasai ya fara koya mata hankali. Banafsha kuwa yana ficewa ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya. Ji ta yi ma ta ƙara tsanarsa. Yau ya zo gare ta, yau ya mare ta? Bayan maminta ba wanda ya taɓa marinta sai shi. Kukanta ta dinga yi. A haka ta miƙe ta shige toilet ɗin ita ma. Ruwan ɗumi ta haɗa ta yi wanka don ba ƙarya jikinta ya murzu. Sannan ta ja tawul ta ɗaura ta fito. Gadon ta gyara, ta ɗaga rigan da ya yaga ta saka a dustbin. Tana faɗin sai ya biya ta riganta, kuma bai isa ba. Ciwon maran da ya murɗe ta shi ya sanya ta durƙushe a wajen. Tana kuka, tana kiran sunan maminta. Domin period ta daɗi idan lokacin sa yayi. Momsi ke sama a ɗakinta. Jin ɗuriyar motar Bunaid ya sa ta leƙo. Da ta ga ya tafi, sannan ta fito ta nufi sashen nasa don ta ga ko Banafshan ta daina kukan. Da sallama ta shiga falon, ta wuce ɗakin, nan ma sallama ta yi. Amma Banafsha da ke kukan maranta bata amsa ba. Momsi cikin tashin hankali ta tura ƙofar don ta ji muryar Banafsha da ke kuka. Tsoro take kar dai Bunaid abu ya mata tun ba su wuce gidansu ba. Ƙarasawa ta yi inda Banafsha ke durƙushe. Ta ɗaga ta tana faɗin, "Me ya faru Banafsha? Me yake damun ki? Ko wani abun Bunaid ya miki?" Banafsha girgiza kai kawai take yi. Cikin kuka take nuna wa Momsi maranta da ta riƙe. Hankali tashe Momsi ta miƙe ta ɗauko mata kaya. Ta taimaka mata ta saka. Sannan ta koma ta ɗauko wayanta ta kira layin Bunaid. Abun mamaki sai ta ji ringing na wayan a ɗakin. Ya tafi ya manta wayarsa. Don haka family doctor ta kira, aka turo mata likita mace. Tana isowa Momsi ta mata iso har wajen Banafsha da ta koma falon da ƙyar. Likitan duba Banafsha ta yi, sannan ta faɗa wa Momsi ba wani damuwa. Period ɗinta ne kuma daman kaman ta saba yi duk wata. Kar su damu, za ta ji sauƙi. Ta rubuta musu maganin da za su nema. Sannan ta musu sallama ta tafi. Momsi sai lokacin ta sauke wani wawan ajiyan zuciya. Ai duk ɗaukanta Bunaid ya yi abu har ya jawo mata jini yana zuba. Don haka pad ta je ta kawo ta zo ta bata ta saka. Sannan ta tura aka sawo mata magani. Abinci ta ɗibo ta bata. Ta lallaɓa ta ta sha magani. Sannan ta bata ruwan ɗumi ta sha. Ta kuma danne mata maranta da shi. Tuni ta ji dama-dama. Ba jimawa bacci ya yi gaba da ita. Momsi kuma ta gyara mata kwanciya ta fito. Bayan ta ja mata ƙofa. Wayan ACM da ke ɗakin Banafsha sai ringing yake. Abid na ta kira shiru ba a ɗaga ba. Shi kuma Oga ACM yana can yana sharɓar baccinsa.
Bai san ma ya bar waya a wajen ba. Sai da ya farka dare sannan ya duba sama ƙasa ba wayansa. Guntun tsaki ya ja da ya tuna ya baro wayan a gidan General wajen waccan fitsararriyar tasa. Wanka ya fesa sai ƙamshi yake yi. Yanzun ma ƙananan kaya ya saka da wando three-quarter. Abinsa ya wuce a gidan. Dakatar da sauran motocin ya yi, dole suka haƙura ya tafi da motoci biyu da wanda yake ciki na uku. Suna isa gidan ya yi daidai da lokacin da General shi ma ya iso da nasa motan. General yana kallon yaron nasa, murmushi ya saki ya ce, "Yanzu kam tunda my man yana da ajiya a gidan General, dole a dinga ganinsa dare-dare. Da baya ne ko an ce ya zo, sai dai ya ce yana wani aiki." ACM shafa kitsonsa ya yi yana murmushi. Ya ƙarasa wajen General ɗin, suka jera suna tafiya kaman wa da ƙani, ba baba da ɗa ba. Tare suka shiga falon. Lokacin kuma duka yaran gidan da Momsi suna falon. Har Banafsha Momsi ta lallaɓa ta ta fito, don kar ta zauna ita kaɗai haka shiru ba daɗi. Su Suhaila suna ganin General suka miƙe, kowa ta masa oyoyo. Banafsha tana daure ciwon marin da take ji, ta ce, "Sannu da dawowa, Abba." Murmushi General ya yi, ya ƙarasa inda take kwance. Ya shafa kanta ya ce, "Yauwa sarakuwar Abba, fatan jikin naki da sauƙi." Jinjina kai ta yi alamun eh. Sannan General ya mata sannu ya wuce sama. Momsi ta bi bayansa. Su Suhaila zama suka yi suna faɗin, "Yaya ango, mu fa sai an mana dinner." ACM direct dining ya wuce tare da faɗin, "To ku haɗo kuɗaɗe sai na muku. Amma dai ba da kuɗina ba, kuma ba da kuɗin General ba." Ramla ta ce, "Eh, mun yarda, za mu fara haɗawa. Idan ya kai ko nan da one year ne sai a yi." ACM ‘yar dariya yayi ya ce, "Lokacin kuma ai antinku ta haihu bai jima ba." Nabila ta ce, "Ai zai fi daɗi ma da ɗan bebinmu. Ni zan ɗauki baby a jakan da ake saka yara kaman an goye su." Suhaila ta ce, "Ji yarinyar nan da wani magana, wai ke za ki riƙe baby? Bayan ke ce ƙaramar antinsa? Gwanda ma ki yi addu'a a haifo 'yan huɗu, nan ne za ki samu ki ɗauka ɗaya. Idan ba haka ba, ko uku ne, ni ɗaya, Sista Majida ɗaya, Sis Ramla ɗaya." Nabila tura baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya ACM, kana jin ta ba, wai ban da ni." Ramla taɓa baki ta yi, ta ce, "Eh, ni ma na maimaita miki, sai dai idan an haifi huɗu. In biyu ne ma, banda Suhaila. Idan ɗaya ne, ni da Sis Majida za mu dinga karɓe sa." Nan fa suka dinga yin ta a kan bebin da ko cikinsa babu. Asali ma uwar bebin da baban bebin faɗa suke. Banafsha dai tana kwance shiru tana jin su. Fama take da kanta. Amma tun da ya yi maganan wai kaman one year ta haihu, harara ta bisa da shi. Ta tura baki kaman yana kallonta. Da kuma su Suhaila da mai sunan Mami da Nabila suka fara rikici akan bebin, sai abin ya bata dariya. ‘Yar dariyanta ta yi abinta tana jin su. Muryarsa ne ya katse mata dariya. ACM da yake hango ta duk abin da take yi daga dining, cikin isa irin gashi miji ɗin nan ya ce, "Wifey, zo ki yi serving nawa." Banafsha harara ta danƙara masa tare da kawar da kanta kamar bata san da ita yake yi ba. Suhaila ce ta ce, "Anty, yaya ACM na miki magana." Banafsha hararan Suhaila ta yi kamun ta juya ta gyara kwanciyarta, sai ta yi an yi sama da ita. Lumshe ido ta yi kawai, ƙirjinta na bugun uku uku.
Don ita yanzu tsoronsa take yi. Gashi ɗaga ta baya masa wahala. ACM kiss ya yi wa goshinta. Yana ganin yacce ta lumshe ido, ya murmusa. Tare da magana kamar mai raɗa ya ce, "Ba kya ji fa sosai wifey. Amma dai zan koya miki yacce ake jin maganan miji. Ko baki ga ta bi nata mijin ba ne?" Banafsha idanuwanta a lumshe ta tura baki. Bata ce masa komai ba don marin tana ciwo. Cikin nata ya bai wa light kiss. Sannan ya jawo kujera ya zauna. Ya ɗaura ta a cinyarsa ya ce, "Zuba mini abincin na ci." Banafsha za ta miƙe ya riƙe ƙugunta ƙam. Wai sai dai ta yi serving nasa, tana daga zaune a cinyarsa. Banafsha ji take kamar ta juyo ta muƙurƙushe sa ya mutu ta huta gaba ɗaya. Amma ba dama. Yanzu idan ta ga fuskarsa ma gani take yana mata ƙwarjini, tana tsoronsa sosai. A haka Banafsha ta saka masa abincin. Yana bidirinsa da ƙugun nata. Amma dai idan ya kai hannunsa ta maranta, tana jin sauƙin marin nata. Tana gama sakawa ya mayar da ita ta zauna. Nan ma ya ƙi ci da kansa, wai sai dai ta basa. Banafsha tana ganin rayuwa da takura. Ɗazu ya gama mata mugunta, ya faɗa mata magana har da mari. Yanzu kuma yana wani abu kamar ba shi ya yi ba. Namiji kenan. Su Suhaila da ke falon. Dama tun da Bunaid ya ɗaga matarsa suka bar falon. Suka wuce ɗaki suka ba su waje. Shi ya sa Bunaid yake iya yin nasa yanda yake so. Don dole Banafsha ke basa yana ci. Wani ya tauna ma kamun ya nufi bakinta da shi. Idan ka zo wajen ka same su, za ka rantse da Ƙur'ani masoya ne irin na bugawa a jaridan nan. Baka san kuma Tom and Jerry ba ne a wajen. A haka sai da ya ƙoshi, sannan ya ɗaga ta suka wuce sashinsu. Don yanzu ba sashinsa shi kaɗai ba. ACM yana dire ta akan kujera. Ya cire gilas nasa. Ya rage kayansa. Daga shi sai three-quarter da t-shirt. Banafsha idanuwanta ta kawar. Daman tun da ya fara cire riga har ya gama bata kalle sa ba. Shi abin ma sai ya basa dariya. Amma murmusawa ya yi tare da ɗaga ta ya kwanta a kan kujerar. Ya kwantar da ita a samansa. Ita dai Banafsha ba halin musu, don marin ɗazu ya tsorata ta. Don haka duk abin da yake tana gefe da idanuwanta. ACM a nitse ya ce, "Me ke damunki?" Banafsha ta ƙi ta ce masa komai, don ta san halinsa, sam bai da kunya. Yanzu sai ya yi mata abin da ba shi ne ba. ACM ɗaura hannunsa ya yi a bayanta. A hankali ya zuge zip na rigan jikinta. Shafa bayanta ya yi, ya ji ba bra. Sai ya ce, "Wai a haka kike barin mini kayana? Babu komai?" Ya faɗa yana mai yin ƙasa da hannunsa zuwa ga ƙirjinta. Matsawa ya yi da ƙarfi, sai da Banafsha ta saki ‘yar ƙara. Ƙaran wayansa shi ya dawo da shi hayyacinsa. Da sauri ya miƙe ya ɗauko wayan. Amma kamun ya ɗauka, kiran har ya katse. Missed calls ya gani da yawa, na Chief nasu da Abid da kuma wasu numbers. Guntun tsaki ya ja, don ba zai kira Chief ɗin ba. Baya son takuran. Layin Abid ya kira, tare da runguma Banafsha a jikinsa. Abid sallama ya masa a ɗayan ɓangaren. Ya amsa, sannan ya ce, "Ya amarya, ya angwanci? Ina ta kiran ka shiru, na mance da sabuwar amarya gare ka." ACM ya ce, "Faɗa, kiran me kake mini? Zan kashe waya. Amarya na jira na." Abid dariya ya saka. Don haka Bunaid kashe wayansa ya yi. Ya san iya yin Abid ne ya motsa, ba wani abin da zai ce. Kashe wayan ya yi ya ijiye a gefe. Ya ci gaba da abin da yake yi.
Da jaraba da takura na ACM har ta yi sati guda mai kyau tana period nata. Kullum yana nan manne da ita. To masu sauraro, bari mu dakata.